Ga abin da yarinyar ta faɗi: "Marry the man that loves you, not the man you loved." Ki auri wanda yake son ki, ba wanda kike so ba. Not the man you love, ba wanda kike so ba. Ga amsan da yarinyar ta ba da, na ji daɗin amsan nan. Wannan fa tunanin matan Hausawa ne kawai. Ku da ki kada ki nuna mishi kina son shi, as how please? Wannan tunanin matan Hausawa ne, kuma wannan gaskiya ne. Haka matan Hausa Fulani suke. A tunaninsu shine kar ki nuna mishi soyayya, kar ki nuna mishi kina son shi. Wanda yake son ki kawai za ki bi. A tunaninsu shine ko da a ce ba kya son shi, in dai yana son ki, to zai miki duk wani abun da kike so. Zai bi duk abun da kike so, zai miki biyayya, zai so 'yan uwanki, duk abun da kike so zai so. Wato zai zama mijin hajiya. Shine tunanin, ba wani abu ba. Amma wannan tunanin ai shirmen tunani ne. You understand? Duk yanda namiji yake son ki, idan ke baki nuna mishi soyayya ba, to ina tabbatar miki cewa a kwana a tashi zai yi miki kishiya, saboda namiji yana son macen da take son shi shi ma, ba wai kawai yana son ta ba. You understand? Ai soyayya na mutane biyu ne. Ka so a so ka. You understand? Now idan kin nuna masa cewa ka auri wanda yake son ki, ba wanda kike so ba. Okay. A tunaninki shine duk abin da kike so zai miki. You understand? Duk abu zai bi ra'ayinki ko da abun mara kyau ne, saboda yana son ki. Son da yake miki zai sa ya zama wawa. Ba zai ringa ganin laifinki ba, ba zai ringa ganin kuskurenki ba, ba zai ringa ganin aibinki ba, ba zai ringa ganin waƴansu abubuwan da kike kurakurai har ya miki faɗa ki gyara ba. Kaga ya zama illa, ya zama masifa. Wannan zai affecting ɗin zamantakewa da tsakanin ku da shi. Ta yaya zai zama zai affecting zamantakewa tsakanin ku da shi? Na farko shine mutane za su fara ganin ki a matsayin wannan mijin baya iya control ɗin matan shi, saboda matan shi za ta koma tana duk inda za ta je, za ta yi mu'amala da duk wanda take so. Sannan kuma za ta ringa yin waƴansu abubuwa wanda mutane za su ringa shakka cewa anya wannan akwai wanda yake kwaɓanta kuwa? Akwai wanda yake gaya mata gaskiya? You understand? Za ta ringa zuwa gu har mutane za su fara questioning. Anya mijinta yana gaya mata gaskiya kuwa? Ko dai mijin hajiya ta aura? Kun ga matsala number one na farko kenan. Na biyu kuma shine zai samu matsala gun yaransa. Bai isa ya control ɗin yaran shi ba, bai isa ya ba su tarbiyyan yara. Tarbiyyan yara da control yana hannun mama ne. In yayi wasa, duk abin da ya gaya yaran, mamansu ta ce a'a, maganar mamansu za ta bi. Meye dalili? Saboda shi yana son uwarsu fiye da ya gaya mata gaskiya. You understand? Tun farkon relationship ɗin shi ya gina soyayya akan shi yana son ta, kuma ba yana tsoron gaya mata gaskiya. Don haka ya yarda cewa ya ba ta shugabanci da decision making, ita za ta ringa ba da umarni, yanke hukunci a cikin gidan. Saboda yana tunanin cewa idan ya yanke hukunci ko ya yi wani abun da yana tunanin cewa akan tsari ne da doka, yana tunanin cewa za ta ji haushi, kuma in ta ji haushi za ta iya rabuwa da shi. To wannan zai koma dole a gida hukunci, ɗaukan mataki, yanke hukunci da koma me a gida zai zama yana ƙarƙashinta. To kun ga inda matsalan yake? Idan an tafi haka, yaran shi za su zama mijin hajiya. Shi yasa za ka ga an ce wannan ta zama 'yar mace. Wannan yarinyar 'yar mace ne ai. Me ake nufi da 'yar mace? Ba kalmar 'yar mace ana nufin cewa tarbiyya da hukunci da duk wani abun da ya shafi gida, doka da ɗaukan mataki da komai da komai yana hannun mace. Wato mace ne take juya akalan gida. To wannan duk ko da a ce namiji yana da rai, you understand? Wannan yarinyar ta zama 'yar mace. To kuma za ka ga tarbiyyanta ya zama ya bambanta. Shi yasa za ka ga cewa duk abin da ta yi daidai ne, za ta tashi idan ta yi aure mamanta tana goyon bayanta, ko ta yi kuskure ko ta yi ba daidai ba, ana goyon bayanta. Kun ga inda problems ɗin yake tashi, za ka ji an ce wannan 'yar gidan mace ne. Ko kuma a ce duk wanda mace ta bata tarbiyya namiji bai bata ba, to sai ka ga akwai rauni a cikin tarbiyyan. Saboda akwai hikima a cewa namiji ne zai bada tarbiyya. Akwai shekarun da zai fara daga farko, tun yaro yana ƙarami ake bashi, ake nuna mishi soyayya, ƙauna har ya girma. Lokacin da ya fara mallakan, ya kai shekara maybe shekara 7 zuwa 8, to nan tarbiyya yana tashi daga gun mama yana komawa gun namiji. Shi kuma namiji nan ne zai fara gaya maka inda za ka je, inda bai kamata ka je ba, wanda ya kamata ka yi abokantaka da shi, ko mace ko namiji. In ke mace ne, ga inda ya kamata kar ki je, ki zauna a gida. Ga wanda ya kamata kar ki yi mu'amala da shi, kar ki zauna da maza. Namiji ne zai fara gaya miki, ya sa miki wannan doka. Idan islamiyya da kuma yanda zaki zai ringa gaya miki, saboda shi yanzu shine za ka ji an ce zan gaya babanka fa, to nan baba ne zai ɗauki wannan hukunci. Idan ya zama misali ta kai wannan shekarun kuma ya zamana cewa ba wanda zai gaya mata gaskiya, mama bata zai wahala ka samu gaskiya a gun mama. Ko da mama ta faɗi gaskiya, gaskiyan akwai rauni a cikinta saboda Allah ya yi su da rauni. To sai ya zamana cewa ko da ta bata tarbiyya, sai ka ji an ce wannan tarbiyyan an samu daga gun mace ne. Ko da a ce an bada tarbiyya, sai ka ji an ce wannan tarbiyyan ta samu a gun mace ne. Shi yasa za ka ga tarbiyyan mace ya bambanta da namiji. Duk gidan da aka ce maka wannan namiji ne kuma, za ka ga tarbiyyan daban ne. To haka ne, kowa yana da salon shi. So wannan kuskure ne da matan Hausa Fulani, musamman na arewacin Najeriya, suke da wannan tunanin cewa kar ki auri wanda ke kike so, sai dai wanda yake son ki. Wanda yake son ki zai baki ki yi abin da kika ga dama, za ki yi mu'amala yanda kike so, za ki yi abin da kike so ba tare da ya miki magana ba. To wallahi halaka ne, yana sa ki cikin matsala ne. Don ƙarshe ba zai yi kyau ba. Society inda yake zama su ne za su koma suna zagin shi, su ne za su koma suna zagin ki, su ne za su zo suna zagin yaranki, saboda yanda mijinki an samu sakaci da rashin shirme daga gun shi tun daga wuri. Sakacin nan kuma zai affecting ɗin rayuwanki because ke kina ƙarƙashin mijinki ne. In ya zamana cewa, bari in gaya muku wani abu mata, duk lokacin da aka ce namiji baya iya gaya wa mace gaskiya saboda soyayyan da yake mata, idon shi ya rufu, to fa gidan rushewa yake yi, gidan lalacewa yake yi. Ƙarshen yaran za ka ga sun lalace, mata sun lalace. Saboda me? Mace ba ta tata tarbiyya. Akwai iyaka, mace tana da iyakan ba da tarbiyya. Tarbiyya in yaro ya girma ana samu a gun uba ne. To kuma sai an samu strict parent, wato namiji mai tsauri, mai ɗaukan mataki, mai tsayawa. Dole sai an samu irin wannan baban in ana so gida yayi kyau. To kuma dole shi zama mai kyau, dole sai an samu an gaya ma gaskiya. Zama mai kyau sai an faɗi gaskiya, kuma yana tafiya da ɗaci ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. In kuna neman videos makamancin haka, za ku ga wani abu baƙi haka an ce subscribe, ku danna insha Allah. In ka danna, ba sai ka danna ba. You understand? Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.